Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau na zo muku da wani sabon abu wanda na san zai wa mutane amfani sosai da sosai. Sannan kuma a YouTube idan ka je kana sace wannan abun da yawa ba za ka gan shi ba. Dan ban san ma dai ta ina za ka je ka gan shi ba. Kusan ilimi dai kogi ne, ba wai ina nufin ni kaɗai ne na san shi ba, amma abin yana da wahalar a ce ka gano shi saboda sabo ne. Amma nan gaba duk za ka ga mutane da yawa suna yi. Wannan abun ba komai ba ne illa kowa ya san da kan cewa YouTube, WhatsApp a kwanakin nan sun yi wani gyare-gyare wanda idan ka tura wa mutum saƙo za ka iya goge shi kafin ya yi minti 5. Misali ka tura, za ka ga ya rubuta ma "delete for me" da kuma "delete for everyone". Abin da ake nufi da "delete for me", za ka goge shi daga gurinka, amma "delete for everyone", za ka goge saƙon da ka tura wa mutum daga gurinka da kuma gurinsa can shi ma zai goge. Kowa ya san da kan cewa minti 5 yake yi ya katse. Za ka ga kake da damar goge shi daga gurinka sannan ka goge daga gurin wani. To wannan darasin namu na yau, abin da zan nuna muku shine ko da a ce ka tura wa mutum saƙo a WhatsApp ya yi kwana 1, kwana 2, za ka iya zuwa ka goge shi daga gurinka sannan ka goge shi daga gurin wanda ka turawa. Wanda kuma na san mutane da yawa ba su san wannan abun ba, saboda kamar yadda na faɗa muku minti 5 yake yi WhatsApp suke baka dama ka goge daga gurin ka sannan kuma daga gurin wanda ka turawa. To shine yau abin da zan nuna muku. Zaka ga idan ka goge daga gurinka bayan kwana 2 zaka iya goge saƙon da ka tura mutum a WhatsApp daga gurinka da kuma gurin wanda ka turawa. To amma ku sani kan cewa wayannan abubuwan da muke koyar da ku, muna koyar da ku ne abubuwa na ilimi, ba wai dan kai amfani da shi ka cutar da wani ba. Duk wanda ya amfani da shi don cutar da wani babu ruwana, wannan na koyar da ilimi ne, amma duk wanda ya amfani da shi ta wata hanya bai shafe ni ba. To wannan shine darasin da zan nuna muku. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe. Ina roƙon alfarma da ku danna min subscribe ɗin nan, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Kuma shi wannan subscribe da kuka ji muna cewa ba komai ba ne, taimako ne tsakaninmu da mu da ku. Mu idan mun saki kaya, mun saki bidiyo, zai dinga zuwar muku. Mu kuma kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa na kan cewa mu ci gaba da yi muku sabon bidiyo idan mun samu dama. To wannan shine abin da yasa kuka ji muna cewa a danna mana subscribe. To amma mu shiga cikin shirin namu yanzu gadan-gadan ku ga abin da za mu koyar da ku.
To kamar yadda na ce zan nuna muku wannan ɓoyayyen abin da ba kowa ne ya san shi ba. Bari mu shiga cikin WhatsApp sai ku ga me nake so na fahimtar da ku. To yanzu abu na farko, bari mu shiga cikin wannan WhatsApp ɗin namu. Kowa ya gan shi, kun ga yadda yake dai. Wannan WhatsApp ɗin zan shiga, ba WhatsApp GB ba ne, asalin WhatsApp ne, ko ma WhatsApp GB ne, sai ka yi la'akari da duk abin da zan yi, sai ka danna a kai. Yanzu gani a cikin WhatsApp. Yanzu bari mu buɗe wannan chatting ɗinmu da ni da yanzu kamar wannan gashi na haka, ina so zan ga wani abu chatting ɗinmu da shi. Yanzu bari in koma, kamar yadda na ce muku zaka iya goge chatting ɗin da ya fi shekara ma da turowa. Abin da ake nufi da gogewa, ya fita daga wayar ka kuma ya fita daga wayar wanda ka turawa. Yanzu idan ka duba kun ga idan ka zo, bari mu je ƙasa. Yanzu kamar wannan ga chatting nan gurin 10 da waye waye, misali sai na danne a kansa. Kun ga idan na danna delete, bari ku ga me zai yi. Idan na danna delete haka, kun ga bai bani damar na goge, ya bani dama dai kawai in goge a iya wayata a wayata. To amma wannan bidiyon idan ka kalle shi, shi zai wannan kamar yanzu kun ga iya damar da ya bani kawai in goge a iya wayata, ba zai goge a wayar wanda na turawa ba. To wannan darasin na zai nuna maka yadda zai fito maka da damar ka goge a wayar ka sannan kuma ka goge a wayar wanda ka turawa, ko da a ce bidiyon ya message ɗin da ka tura ya yi shekara 1 da tura. Yanzu misali bari mu gani in gwada wannan. Yanzu idan ku ya ce amin sun amin, bari in ce misali na gode. Kun ga haka, na gode, kun ga na tura. To da yake yanzu wannan shi yanzu na tura shi, yanzu haka idan ku duba wannan saƙon yanzu na tura shi, amma idan ina so zan goge shi, kun ga haka idan na zo, kun ga haka na zo kansa, idan na zo zan goge, kun gani ya bani damar na goge daga guri na da kuma gurin wanda na turawa, saboda mai wannan saƙon bai daɗe ba, bai yi minti 5 da tura ba, mintunansa kaɗan. Amma idan ya daɗe ba zai bani wannan damar na goge a gurina da na goge a gurin wanda kuma ya tura ba. To darasin nan zan nuna maka ko da ka tura shekara 1 da tura sako, zaka iya zuwa zaka iya goge shi daga wayarka da kuma wayar wanda ka tura. Yanzu misali idan kuka duba, bari mu yi sama ku gani. Yanzu idan kuka duba 13 ga watan Mai 2020 na tura wannan saƙon, kun ga ba yanda za a iya baka dama. Yanzu idan kuka duba, bari in gwada goge shi ku gani. Yanzu kun ga haka, ba zai babu yanda za a iya baka dama ka goge daga wayar ka sannan kuma ka goge daga wayar wanda ka tura. Za ka iya goge daga wayar ka, amma wanda ka tura ba zai taɓa goguwa ba. Yanzu idan kuka duba, bari ku gani in gwada danna delete, kun ga kawai iya damar da ya bani zan iya gogewa daga guri na. To amma yau zan nuna muku wannan abin. Kun ga duk da kan cewa wannan 13 ga watan Mai, yau wajen wata 1 da kwana 2 ma Da tura wannan saƙon, kun ga bai zai taɓa ba da damar ka goge shi daga gurin ka kuma gurin wanda ka tura ba shi ma ya goge, saboda ya daɗe. To darasin zai nuna maka ko da ya yi wannan daɗewar, zai baka damar ka goge daga gurin wanda ka turawa da kuma gurin ka kai asalin kan wayar ka, zai fita a wayar ka kuma zai fita a wayar wanda ka tura. To ya za mu yi wannan abin? Kun ga dai yanzu bai ba mu dama ba. To abu na farko da za ka yi la'akari da shi, sai ka duba date ɗin, kwanan watan yaushe ka tura wannan sako da kuma ƙarfe nawa ka tura. Yanzu idan kuka duba yanzu kamar haka, in kuka duba date ɗin da na tura wannan saƙon, 13 ga watan Mai 2020, nan kuma ƙarfe 8 da minti 21 na tura wannan saƙon a 13 ga wata. Kun ga bai bani damar na goge daga gurin wanda na turawa ba. Kun ga iyaka kawai daga guri na zai goge, amma a wayar wancan yana nan. To sai ka ji la'akari da lokacin da ka tura wannan sako. Yanzu kamar yadda na faɗa muku, 13 ga watan Mai na tura wannan saƙon, sannan kuma shi wannan na tura shi ƙarfe 8 da minti 21, 13 ga watan Mai, 8 da minti 21. Yanzu muna so ya ba mu damar mu goge shi a wayar mu da kuma wayar wanda za mu turawa. To ya za mu? Sai mu minimizing. Kun gani, 13 ga watan Mai 2020, sannan kuma ƙarfe 8 da minti 21 na tura shi. Sai ka yi minimizing. Kana yin minimizing, sai ka zo sai ka shiga settings ɗinka na kan waya. Kana shiga cikin settings ɗinka na kan waya, sai ka zo wannan gurin ka danna. Kana dannawa, bari ku gani, ina dannawa zai nuno min gurin apps, sai in danna, zai nuna min duk application ɗina na kan wayata gaba ɗaya. Sai ka je sai ka nemo wannan WhatsApp ɗin na kan wayarka. Bari ya buɗe. Yanzu sai in zo sai in yi ƙasa, sai in nemo WhatsApp ɗin nan da nake so in goge wannan saƙon da na tura shi sama da wata ɗaya. Yanzu kun ga haka, ga WhatsApp ɗin, sai ka danna a kansa. Kana dannawa a kai, to me za ka yi? Sai ka jawo wannan labulen, sai ka kashe network ɗin kan wayarka. Kun ga haka? Sai ka kashe network ɗin kan wayarka. Kana kashe shi, kun ga na kashe shi, sai na danna wannan force stop ɗin nan, sai ka danna akai. Kana danna zai nuna maka, aka ce "This app may stop working properly if you force stop it." Ba zai aiki ba idan kai force stopping ɗinsa, sai ka ƙara shiga sannan zai ci gaba da aiki. Sai ka danna pause. Kun ga na tsayar da shi. Sai ka zo sai ka yi minimizing. Kun gani? Sai ka zo sai ka nemo kwanan watan kan wayarka, sai ka shiga cikin settings haka, sai ka nemo kwanan wata na kan wayarka. Sai ka zo, misali na yana cikin system, sai in zo kan kwanan wata haka. Kana zuwa kan kwanan wata, kun ga na shige shi kamar nan gurin, bari in duba. Kun gani haka, date and time za ku gani, sai ka danna akai. Kana danna, kun ga aka ce set automatic. Idan yana automatic zai dinka nuna ma lokaci na yanzu. Sai ka kashe wannan abin, sai ka da shi manual. Kana da shi manual, sai ka zo nan gurin. Kun ga me? Ƙarfe 13 ga watan Mai na tura wannan saƙon. Sai in canja lokacin zuwa 13. Kun ga 13 ga watan Mai 2020, sai ka danna OK. Kun ga ina danna OK, sai in duba lokacin da na tura shi. Na tura shi ƙarfe 8 da minti 21, sai in dawo da lokacin ƙarfe 8 da minti 21. Kun ga PM ne ko AM? Sai ka sa shi PM. Idan AM ne sai ka mai da shi AM. To amma namu PM ne, sai mu sa shi a cikin wancan WhatsApp din. Barin danna OK haka. Kun ga ina danna OK, bari ku ga me nake nufi. Yanzu idan ka duba ga chatting din, ba zan buɗe shi ba. Kun gani, gashi nan ya nuna min 13 ga watan Mai 2020, sannan kuma na tura shi ƙarfe 8 da minti 21 PM. Sai ka danna akai. Kana danna, bari ku ga me zai nuna min. Kun ga haka, bari in dawo kan chatting din wanda da wannan nake chatting, sai in danna, sai in koma sama. Za ku ga 13 ga watan Mai ɗin nan ya nuna min. Kun ga ya nuna min me? Ya nuna min today, yau ya nuna min. Da ya a nan ya nuna 13 ga watan Mai. To yanzu idan na zo zan goge wannan abin, za ku ga me zai. Sai ka zo sai ka danna akai. Kun ga haka, bari in yi ka gani, in danne akai. Ku dan yi haƙuri. Kun ga na danne. To ina danna haka, kun ga ina dannawa, kun ga yanzu ya bani damar in goge daga gurina da kuma gurin wanda na tura wannan saƙon, duk da kan cewa wannan saƙon ya yi wata ɗaya da turawa. To haka ake yi, zai baka damar nan ta gogewa. Yanzu kun ga ya bani da kuma bai bani damar ba. Ina danna delete for everyone haka, zai fita daga wayata, sannan kuma zai fita daga wayar wanda na tura wannan saƙon. Sai ka zo sai ka kunna network ɗin kan wayarka, sai ku ci gaba da chatting ɗinku yanda kuke so. To wannan shine hanyar da zaka yi ka goge chatting ɗin da ka tura duk bayan ko da ya wuce shekara ɗaya ko kuma ko da ya daɗe. Haka zaka yi ka goge chatting ɗin ya fita daga wayarka da kuma wayar wanda ka tura, ko da a ce chatting ɗin ya yi kwanaki da yawa. Duk da kowa ya san kan cewa WhatsApp idan ya yi minti 5 Ne zai baka damar wannan ka goge daga gurinka da kuma gurin wanda ka turawa. To amma yanzu kun ga ya nuna min wannan damar, na goge daga guri na kuma na goge daga gurin wanda na turawa wannan saƙon. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na
Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Sannan kuma na manta ban yi muku, ina muku ba ku haƙuri, akwai bidiyo na da na yi a baya an samu matsala, magana bata fito ba, wannan kuskure ne aka same shi, ku yi haƙuri. Insha Allahu haka ba za ta ƙara faɗuwa ba, saboda mutane da yawa suna min ƙorafi kan cewa wannan abin ban saka murya ba, ba da gangan na yi ba. Kun san yau da gobe sai Allah, kuma abubuwan da muke yi muna yin sa dai da yawa, shi yasa wani lokacin za ku ga muna yin kuskure. Kuma kun san kowa ya san kan cewa dan adam ajizi ne, zai iya yin kuskure, zai iya yin wannan. Amma idan kuka duba da yawa, ni ban taɓa samun wannan matsala mata sound, ba a samu sound a cikin bidiyo na ba sai yau. To ai mun haƙuri, ina neman afuwa, na gode.